Littafin mu Adda'u wad-Dawa. Za mu tashi halaka ta huɗu, inda bayan mala ya kawo mana hadisi wanda ya ce al'imam at-Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahih, sannan sai ce wa hadha ya ummu. Haka ne? Mala ya magana akan abin da ya shafi, yana magana akan abin da ya shafi cutuka da kuma magungunansu. Ya ce wa hadha ya ummu, wannan yana game aduwa alƙalbi, cutuka na zuciya, war ruh, da cutuka na ruhi, wal badan, da cutuka na jiki, wa adwiyataha, da magungunansu. Kuna fahimta? Menene alqalb? Menene ar-ruh? Menene albadan? Abinda ake cewa alqalb, da aka faɗi alqalb a ɗayan ma'ana biyu kalmar take tafiya a larabci. Kun gane? Akwai alqalb, wata tsoka halittacciya da Allah ya halitta ta ga mutane da dabbobi. Ko? Ga ta nan a gefen hagu, wanda take bugawa, tana hankaɗa jini, yana tafiya yana zagayowa yana dawowa cikinta, tana hankaɗa shi. Kun gane? Ana ganin ta ai ko? Kai mutum mai hankali kana ganin ta idan aka fito da ita. Dabba in aka fito da zuciya aka ajiye za ta iya ganin ta. Haka ne? To duk sanda ake magana akan alqalb ba ita ake nufi ba. Kuna fahimta ya jama'a? Akwai wata da ake cewa mata alqalb din, halittacciya wacce ba a ganin ta. Ita ce kuma mas'ula, ita ce za a tambaya akan, ita ce ake magana akan ta ɓangaren iliminka, ɓangaren jahilcinka, ɓangaren kayi abin kirki, ɓangaren kayi abin tsiya, ka imani, kayi kafirci. Wannan ita ce abar tuhuma. Kuna ganewa jama'a? Ita ce kuma aka sa aka makalata da ita wannan da take jiki. Kuna fahimta? Makalata da aka yi da wadda take tattare da kai, ita waccan ɗaya ta aka ɗamfarawa wasu abubuwa na motsinka, ma'ana abin da yake na kallo, ka ga abu ko ka sunsuna abu ko ka ɗanɗana shi ko ka taɓa shi ko ka ji shi a ɓangaren kunne. Sai aka tattara waɗannan, sai aka suka zama kamar kayan aiki na wannan zuciyar da take rataye da wannan. Kuna ganewa? Ratayar da take da ita da wannan, ita ce aka ce Allahu a'lam, Allah shi san kaifiyar irin yanayin yadda ratayar ta take da wadda take jikin naka. Kuna fahimta ya jama'a? Wacce take jikinka ba ita ce asalin mai wadda mas'ula din ba. Waccan ita ce mas'ula wadda aka rataya maka da wannan. Kuna fahimta ya jama'a? Kun gane da Allah? Abinda su Malam Ibn Qayyim suka faɗa kenan. Abinda al-Imam Al-Ghazali ya faɗa kenan cikin Ihya'u Ulumuddin. Kun gane? Ina aka ce kuma ar-ruh. Ar-ruh, abinda ake cewa ar-ruh shine mu ma da Hausa muke cewa rai. Ban sani ba ko daga kalmar Larabcin muka ɗauko muke cewa rai daga ar-ruh, ruh ko mu ce rai. Ko wanda wasu abubuwan mu mai amfani da kalmomi da dama na Larabci a kansu, musamman ma abubuwan da mu a namu yaran ba mu san sunayensu ba. Ko mun ɗauki na Larabci muna amfani da shi. To ar-ruh sun ce manba'ur ruh, ita zuciyar nan wanda take gefen hagunka, sun ce can cikinta akwai wani rami a ciki tsakiya, can ciki akwai wani jini baki a ciki. To wannan gurin da jinin nan baki yake, nan ne manba'u na arruh, nan ne maɓuɓɓuga na ruhi. Ruhin daga nan yake bin jijiyoyi, ya bi dukkanin gurare ya tafi cikin jiki, ko ina a jiki ya zama yana nan. Sai ya zama tsarinsa, suna ba da misali kamar ka kunna fitila ne a gida, Ai haske in ka kunna fitila anan, to haske kuma sai ya bazu. To kamar haka ruh yake, haske ya bazu haka. Kuna ganewa ya jama'a? Idan an faɗi magana ba ana nufin kuma wai an daƙile wasu ta fahimta bane a ciki. Abinda nake son faɗa shine yas'alunaka anir ruh, sai aka ce me? Min amri rabbi. Ko yas'alunaka anir ruh, qul ruh min amri rabbi. Ko akwai abin da ake ce masa al-uslubul Hakim ko a cikin balaga, na masu malaman balaga suke. Ko uslubul Hakim ɗin nan shine idan mutum ya tambaye ka, a daidai lokacin da ya tambaye ka, sai zama amsar idan ka bashi ita kai tsaye ta asalin abin da ya tambaya ba zai amfana da ita ba, sai kai ƙoƙarin bashi amsa da zai amfana da ita. Ba hakikanin amsar sai ka bashi wanda yake so ka bashi, amma waccan ma amsa ce, amma wadda za ta yi masa amfani. Ku gane da Allah ya jama'a? Kun fahimta? Yas'alunaka anil ahilla, al ahilla jariran wata ko? Su tambayar da suke, me yasa wata yake yin girma sai dawo kuma sai sake dawowa kankani, me yasa ake yin haka? Da aka ba su amsa lokacin ba ta da amfani amsa a gunsu, sai aka ce qul hiya mawaqitu linnas wal Hajj. Ga abubuwan amfanin nan, mawaqitu linnas wal Hajj. Ko mutane su dinga gane lokuta, su dinga gane har lokacin ma aikin haji da za su yi, ai ga inda zai musu amfani. Aka ce ga dalilin da yasa ka ɗausaro haskensa daga rana kaza kaza yayi kaza, wani amfani suka samu a ci. To ga abubuwan da zai amfanar da su akai, sai aka gaya musu shi. Kun gane? To wannan ba yana nuna cewa da aka ce aka magana akan ruh ana kore kar a yi wata magana samsum akai bane. Kun gane? La kawai shi al-Imam Ghazali, Al-Ghazali ya ce ba za su yi magana 100% akan ruh sai ta bayanai akai ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanai akai ba. To su ba za su yi bayanai su je su wuce su zarta masani da ya san abu da bai ce komai akai ba, su ce za su zarta shi su zai su faɗa. Kun gane? Ba zan ba da misali bane da manzo sallallahu alaihi wasallam da irin kalmar Hausa, shi yasa na kauce mata da ɗauko wannan bayanan. Ko ba Haushe cewa yake wuce makaɗi da rawa, to yake zancen kiɗa a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam ko rawa? Duk ba ibarori bane da suka shafi ɓangaren sa. Ko shi yasa akwai wasu kala-kala magana wani lokaci canja su yafi ma'ana yafi kyau. Ko haka ne? Akwai wata karin magana da Bahaushe yake cewa ba a bori da sanyin jiki. Ni kuma sai in ce ba a ibada da sanyin jiki. Ai ba ruwanmu da bori. Haka ne? To saboda haka arro sun ce mamba roh shine wannan inda wannan jinin baki yake a cikin zuciya. Kun gane? Albadan agun wasu mutanen suna fassara albadan shine annafs da ake cewa annafs, annafs. To ainihin asalin mutum din gaba ɗayansa halittarsa ita ce annafs. Kun gane? Amma Malam Ibn Baz ya ce annafsu war ruh shay'un wahidun. Ce annafs da ar-ruh, aka ce annafs ko aka ce ar-ruh kawai abu ɗaya ake nufi. Kun gane? Inda aka faɗi wasu ibarori aka ce annafs, ko aka faɗi ibarori aka ce ar-ruh, to kawai annafs ake nufi. Kun gane? Ala ayi halin dai ko a wani hali da yake mutum ya fahimci wani abu ko ya yake game da abin. Kuna ganewa ya jama'a? Wa adu ya hada magungunan waɗannan abubuwa. Wa qad ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-jahala da'an. Annabi sallallahu ya ɗauki ya maida jahilci a matsayin cuta. Waja'ala dawa'ahu su'ala al-ulama. Ko ja'ala yana samar da maf'ulai guda biyu ko? Ja'ala dawa'a maf'uli awwal ko su'ala maf'ulun Thani. Ko waja'ala dawa'ahu su'ala al-ulama. Sai maida maganin jahilci shine tambayar malamai. Ko dan mutum ya tambayi malamai to yayi maganin jahilci. Jahilci cuta ne, to ga maganinsa. Farawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito fi sunanihi cikin sunan ɗinsa min hadithi Jabir ibn Abdullahi, ga hadisin Jabir dan Abdullahi kala yace kharajna fi safarin, mun fita cikin wani bulaguro, fa asaba rajulan minna hajar, sai dutse Ya samu wani daga cikin mu, ta iya yiwa wullo shi aka yi, ba san wanda ya wullo ba. Fashajjahu fi ra'si, sai ya fasa mar kai, ya mar rotse a kansa. Thumma ihtalama, sannan kuma sai ya yi mafarki. Fasa ala ashabahu, sai tambayi mutanensa, da ya mafarkin sai tambayi mutanensa. Faqal, sai ce hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, shin kun sama mun wani sauƙi game da taimama? Ma'ana yanzu gashi na yi mafarki ga kuma kaina a tsage, zan iya taimama in yi sallah? Yake tambaye su. Kun ga yana da jahilcin rashin sani, sai ya tambaya dan ya warke daga wannan rashin sani. Ƙalu, sai suka ce ma najidu laka rukhsa, sai suka ce ai ba mu sama maka wani sauƙi ba, a wani sauƙi da muka sama maka. Wa anta taqdiru alal ma, alhali zaka iya yin amfani da ruwa. Ba su fahimci amfani da ruwan bakin. Fagtasala, sai ya yi wanka, famata, sai ya mutu sakamakon ruwa ya shiga cikin inda ya fashe a kansa. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muka iso zuwa gurin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ukhbira bi zalik, sai aka bashi labarin haka. Wa qala, sai ce qataluhu qatalahumullah, ai sun kashe shi, Allah ya kashe su. Addu'a ce qatalahumullah. Kun gane? Illa ta iya yiwuwa ya zama shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba yana nufin wato Allah ya raba su da duniya ba. Ya yiwuwa akwai wata manufa daban a ƙarƙashin kalmar da yake nufi ya faɗi haka. Kun gane? Saboda abin da ciwo, ma'ana sun yi amfani da jahilci. Ko? Ai baka san abu ba sai ka ce ban sani ba. Kar ka ba da fatawa, kai ka ce kaza za a yi, baka sani ba. Abin da baka sani ba bashi. Akwai wata magana da nake faɗa a nan, na sha faɗa. In ce ban yi nazarin karatu ba, ba za mu yi ba. Ko? In ce mu tsaya iya nan, iya nan na samu na yi nazari. Ko? Ai ba na so mu je inda ban sani ba in gaya muku kuma abin da ni ma ban san shi ba a wajen. Ko? Abu ne mai matsala, musamman a ɓangaren ilimi. Ka gaya wa mutum abu ba haka abin yake ba. Wallahi wata rana can ya je ya gane ka sa mar kokonto a duk karatun da kake yi. Ya ce ƙarshen ta ma wannan ɗin ma ba haka yake ba. Ka faɗa da yaƙini ka tabbatar abin haka yake. In kuma wani dalili ya sa wani littafi ne aka karanta shi aka dawo, yanzu kan mun karanta Alfiya ta Malam Ibn Malik ta nahwu, ko mun dawo. Karatun da muka yi mata da farko ba shi muke mata yanzu ba. Haka ne? Idan akwai waɗanda muka yi karatun na farko da su, sun san karatun da muke yi yanzu ba irin wanda muka yi na farko ba ne. Sanda muka yi wancan karatun da farko, abubuwa ba ma zurfafa su, muna tafiyar da su sama-sama. Wata rana ma sai akwai ranar da muke yin baiti 8 a wancan lokacin. A faɗe su sama-sama, saboda in aka zurfafa wani sai ya gudu ma zuwa makarantar ya ce yaushe za ka iya wannan abun ma. An zo an karanto wani baiti guda ɗaya ana ta faɗar abu a kansa. Sai muka yi ta yin sa sama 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 sama. Amma da aka dawo yanzu zai zama duk inda yake da wani abu da za a fito da shi a faɗa, za a fito da shi a faɗa. Ko? Dama shi ne dai babban littafin har jami'a. Ko? To idan bai nazari ba nakan ce muku kuna da wayo sosai, kun yi ido a karatu ba za a yi muku wayo ba. Ko? Ba za a yi muku wayo a karatu ba. San wanda bai ido a karatu ba, in ka zo ka yi yan kwane-kwane sai ka wuce. Bai san abin da ka yi ba, sai ya karɓa kawai a tafi. Ko? Amma wanda ya wayo sai ya ga cewa to ai nan ba ai kaza ba a fassara nan ba ba. Eh? Ai ta wani mai tafsiri a rediyo, ba zan faɗi sunansa ba. Da azumi yana tafsiri. Da aka ja baki ya kama fassara, aka zo wani guri da bai sani ba, ya jawo ƙarshen ayar da aka karanta ɗin. Ya ce na'am, sai mai jan baki ya kama ayar gaba, amma bai fassara gurin ba. Sai ya jawo ƙarshen ayar da aka karanta ɗin, ya jawo ya karanta, ya ce na'am, sai mai jan baki ya kama ayar gaba. Wato an gama fassara wannan ayar gaba. Shine to ya zama ka san abu tabbas kafin ka faɗe shi, da yaƙini za ka faɗa. Ya ce qataluhu qatalahumullah. Ta iya yawa akwai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi a wannan. Akan kawo siga da yawa fi'lun madin, amma ana nufin kuma addu'a. Kun gane? Ana cewa idan mutum ya ce ya tishawa, ya yi abin nan hamdala, ko akan ce masa yarhamukallah, shi kuma so tari ba mudari zai mayar ba, sai ya mayar da madi. Ko Yarhamukallah, sai ce ghafarallahu lana wa lakum. Ko in ya ce yaghfirullahu lana wa lakum mudari ne, ya faɗa daidai shi ma ghafarallahu lana wa lakum har ya kai abin ƙarshe. Ko madin ne, amma bi ma'ana addu'a, addu'a yake ne. Ala sa'alu, me yasa ba su yi tambaya ba kuwa? Idh lam ya'lamu, tunda ba su sani ba. Fa inna ma shifa'ul iyyi as-su'al, ay warakar jahilci shine tambaya. Inna ma kana yakfihi, ai ya wadatar da shi ma kadai shi wannan mara lafiya, an ya tayammama wa ya asira aw ya asiba ala jurhihi khirqatan. Ya ishe shi ya yi tayammama, wa ya asira kuma ya kare, aw ya asiba ko ya nada, ala jurhihi khirqatan, kyalle akan wannan raunin nasa. Mana ya sa wani abu ya kare wajen, ko ya nannaɗe kyalle a iya gurin, sai ya taimama masa. Kuna ganewa? Thumma yamsaha alaiha, sai ya shafi wannan gurin kawai. Wa yaghsila sa'ira jasadi, sai ya wanke sauran jikinsa. Kuna ganewa? Fa akhbara anna al-jahala da'un. Annabi sallallahu sai ya ba da labarin cewa jahilci cuta ne. Wa anna shifa'ahu as-su'alu, kuma lallai warakarsa tambaya. Wa qad akhbara subhanahu anil qur'ani, Allah wanda yake ya tsarkaka karɓar subhana, na faɗa a wancan satin ma, maf'ul ne mutlaq, fi'ilinsa mahdhuf, amma mu ma mun lazumta masa fasara ɗaya, muna ta faɗa kawai tsarkakakke tsarkakakke ko, amma ainihin sa maf'ul ne mutlaq li fi'ilin mahdhuf. Usabbihu subhanahu, usabbihu subhanahu, ko aka cire usabbihu din aka shafe shi, sai kawai ake cewa subhanahu, sai mu ce tsarkake, shikenan yayi daidai ko. Allah wanda ya tsarkaka ya ba da labari anil Qur'an, game da shi alqur'anin kansa, annahu shifa'un, lalle shi waraka ne. Faqala ta'ala, sai Allah wanda ya ɗaukaka ya ce, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, kun ji fa, laqalu laula fussilat ayatu. Saukar da alqur'ani mai girma akan manzo sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ne. Kuna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saukar da alqur'ani akan sa mu'jiza ne. Ai idan aka zo da rubutu aka nuna masa, aka ce menene wannan, ai ba zai iya karantawa, bai iya karantawa ba, haka ne? Sannan shi kuma ya rubuta, shi ma bai iya ba, ko haka ne? Tunda ba zai iya rubutu ba, ba zai iya karatu, kuma ga wani littafi gagara kwaikwayo ya zo yana faɗa, sahabbai suna rubutawa. Ai koyo mu'jiza ce wannan babba, wanda bai san rubutu ba, bai san karatu ba, kuma ya zo yana wannan. Ko shi yasa Allah ya ji kan Ahmad Deedat da wasu cikin turawa suke cewa su ma suke goyon bayan irin abin da kafirai suka faɗa a baya, wai cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya kagi Alqur'ani ya rubuta shi. Ahmad Deedat sai ba su amsa. Akwai wasu amsoshi da wanda yake da jahilci da yawa zai zama ba wai wani abu na nasi za aka kawo masa ya zama hujja ba, sai dai ya zama al'akali, ya kawo masa abu a hankalci. Sai ce idan shine ya rubuta kuwa, yanda yake a lokacin nan shine shugaba na mutanensa gaba ɗaya, shine alkali mai yin shari'a a cikin mutanensa, shine wani zai zo ya tambaye shi game da wasu matsaloli ya gaya masa, shine zai tashi a jagoranci a fita a tafi yaƙi, shi za a kawo labari ga halin da ake ciki idan bai je yaƙin ba wasu sun tafi a ci, a kawo masa labari kuma ya ga me zai yi. Kuma amma da ya tsaya ya shirya wannan abun mai wannan ɗimbin fasaha a ciki. Lokacin da muka yi bayani akan basmala, ai na yi wasu maganganu, na ce duk harafin da ka ɗauka a cikin Alƙur'ani, in ka ɗauke shi da mu'jizar wannan 19 da yake karewa, ka ɗauki alif shi kaɗai, ka yi ta tafiya kana ta ƙirga alif, in ka zo 19 ka tsaya ka sake sabon ƙidaya, kana ta tafiya har ka zo birabbin nas tun daga suratul Fatiha, za ka ga alif ɗin nan ya ƙare maka a 19, ba inda zai je ya tsaya maka a 18 ko 17 ko sha kaza ko 20, a 19 zai ƙare. In ka ɗauko ba duk harafin da ka ɗauko ka dinga bin sa haka zai ƙare. Sai ce to wanda yake bai iya rubutu bai iya karatu bai wannan, to ai babu wani bature mai fasaha irinsa. Duk wani bature manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi fasaha.
Ko bature ko baƙar fata, babu mai fasaharsa. Ya ce ai ya sha ganin masu rubuce-rubucen littattafai da suke zuwa su zauna a gadin inda ba abin da suke ji sai kukan tsuntsaye, saboda kar su dinga kurakurai wajen rubutunsu, kar wata hayaniya ta hana sai rubutu. Amma shi yana cikin waɗancan matsalolin kuma rigingimu da tashin hankali, ana neman sa a kashe shi, kuma yake ya tsara wannan. To babu wani irinsa. Shikenan, ya ba su can amsar da za ta fi gamsar da su. Kun gane? Ya taɓa samun wani suna muƙabala, ya yawanta muƙabala shi Ahmad Deedat, suna muƙabala da shi, sun rabu akan gobe za su sake zama. Da ya ga mutumin ya doso yana tahowa, sai ya kifa kansa haka akan tebur, ya rufe kai haka. Mutumin ya zo kwankwasa ƙofa, ya hango shi, ya ce masa ya shigo. Ya shigo, ya zo ya same shi, ya ce ya ga kamar yana cikin damuwa. Ya ce ƙwarai, ai a cikin damuwa yake. Ya ce a to me yake damun ka? Ai bai kamata in na ganka cikin damuwa ai zan damu, muna tattauna da kai ina jin daɗi, kuma in ganka a cikin wani yanayi. Ya ce ai abin da yake ya dame shi, ya tayar mar da hankali, Gabriel ne ya mutu. Mala'ika Jibril fa kenan. Gabriel ya ce kai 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 kai, tsaya. Ya ce ai mala'ika baya mutuwa. Ya ce baya mutuwa? Ya ce baya mutuwa. Ya ce amma kuka ce Jesus Allah ne kuma ya mutu? Idan wanda ya zama Allah ya mutu, kuma wanda ya halitta shi ne ba zai mutu ba? Sai kuma hayaniya ya kama hayaniya. Ya ce ai ya san ƙarya ƙarya suke yi kawai. Hujja aqaliyya kenan. To wasu sai da hujja aqaliyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce babba ta bai iya rubutu bai iya karatu ba, a saukar masa da Alkur'ani mai cike da ɗimbin fasaha. Ko ai an yi musu magana, an ce su zo da Qur'ani su ma, ko sun zo da shi? An ce su zo da surori guda 10 muftarayat, su ma kagaggu, sun kawo? Da aka tashi sai aka ce fa'atu bi suratin, aka kawo ta na kira, kowace irin sura ce ma su zo da ita, amma min mislihi, daga irin kwatankwacin manzo sallallahu alaihi wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba, to su samu wani da bai iya rubutu bai iya kawo sura ɗaya, kirkirin sura ɗaya ya zo ya faɗa. Sun samu?
لن تفعلوا ولن تفعلوا.
To kaga idan ba ku yi haka to ba za ku yi ba a gaba. Ai yanzu ne fasaha take cike da ku, harshen yake cike da fasaha. Idan har ba ku samu a yanzu kun yi ba, to a gaba ma babu, ba za ku iya ba. Kun gane? To mu'jiza ce babba saukar da Alkur'ani ga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba, abu mai cike da dimbin fasaha. Kuna ji? Sai Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan. To da Qur'anin mun canja mu'jizar, sai muka saukar da Qur'anin ba ajami, da harshen da ba larabci ba, kuma muka saukar da shi akan manzo sallallahu alaihi wasallam, muka juya mu'jizar. Mu'jizar ta zama ga harshen da ba nasa ba, an ba shi littafi da shi ba da nasa harshen ba, littafin da harshen da ba nasa ba ne aka saukar masa. Ai wata mu'jiza ce daban. To da an yi hakan, a kaddara da za a yi hakan, laqalu laula fussilat ayatu. Za su ce a me yasa ba to ayoyinsa ba a kawo su daki daki ba da larabci aka je aka kawo shi? Saboda ba gaskiya suke so ba. Shi wanda baya son gaskiya, duk inda za a kawo masa dalili, to shedan yakan nuna masa cewa to ya bullo ta can mana. Da wai yana son gaskiya ba ne, ba gaskiya yake so ba. To tunda baya son gaskiya ba zai karɓe ta ba. Duk inda aka fito da abu, sai ya fito da nasa dan ya kaucewa wannan. To da za a saukar da wani harshen, da za su ce laula fussilat ayatu. Sai su ce a me yasa ba a kawo ayoyinsa da larabci ba, zama daki daki? Da haka za su faɗa. Sai su ce a ajamiyun wa arabi, ya ce ba ajaman littafi kuma ba laraban mutum, a ba laraban mutum ba ajaman littafi, to ta ina mu za mu fahimce shi? To da haka za su faɗa. Sai Allah ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Kace shi alqur'ani lillazina amanu, ga waɗanda suka ba da gaskiya, hudan shine khabar din huwa din, huwa mubtada'un ne. Kuna ganewa? Wa shifa'un adafi ne akan hudan. Kun gane? Wannan ko huwa lillazina amanu, amanu silatul mawsul ne na allazina, la mahalla min al-i'rab. Wannan jumlar huwa lillazina amanu hudan wa shifa maqulul qawl fi mahalli nasbi. Kun gane? Maf'ulun bihi ne na wannan qul din.
Kuna fahimta ya jama'a? Saboda haka ce shi shiriya ne kuma waraka ne ga waɗanda suka ba da gaskiya, suka yadda da Allah. Mahallu shahid shine wa shifa. Hotun da mala yana magana akan adda'u waddawa. Ko Fussilat ayata 44. Wa qal, kuma Allah wanda ya ɗaukaka ya ce, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da alqur'ani wanda yake abin da muke saukarwa a cikinsa waraka ne da kuma rahama lil mu'minin, ga mu'minai. Wannan min din, wa nunazzilu minal qur'an, ba ta ba'idiyya bace, ba kuma ibtida'iyya bace. Kuna ganewa ya jama'a? Min ce wacce suke bayaniya. Akwai waɗanda muka ɗan jima muna karatu da su, na ware wasu huruful jarri a baya, wace huruful jarri da abubuwan da suka ƙunsa, na rubuta su akan takarda, mun yi ta photocopy ɗinsu. Ko na ce karanta su da fahimta su yana da fa'ida da ma'ana, yadda in ka zo jumla ka san inda jumlar ta sa gaba. In ka kalli ma'anar da min take da shi a can, kaga ba zai daidai da nan ba, ba za ka samu wannan ma'anar ba, sai ka sake lalubo mata a cikin ma'anoninta wanne ne in ka bayar za ta dace da gurin in siyakin magana. Haka ne? To wannan min din bayaniya ce, wato ainihi ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Ma huwa, ma din shine maf'ulun bihi na nunazzilu din. Kun gane? Wa nunazzilu fa'ilun damir mustatir ne wujuban nahnu taqdiruhu nahnu. Ko wannan min alquran, me yasa ya gabato da shi kafin a faɗi ma din? Saboda ma din bayanin da ya kunshe ta ne aka faɗa ana aka ce min alquran. Kuna ganewa? Wa nunazzilu ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina min alquran. Kuna ji? Bayani ne na maɗin, amma saboda ana so a sa maka shauƙin shi alqur'ani a zuciyarka, sai aka ambace shi, aka fara bayani a kansa kafin a je kan maɗin da wannan min alqur'an ne yake bayani akai, sai aka fara gabatar da shi. Sannan kuma ma huwa shifa'un, ai wani abu ne na daɗa kangama shi alqur'ani. To a faɗi sunansa mana tukunna kafin a faɗi kangama shi. Kun gane? Saboda haka aka fara gabatar da sunan nasa, aka ce nunazzilu min alqur'an, aka fara faɗarsa, sannan aka ce ma huwa shifa'un, wani ana faɗar kimarsa yawa da darajarsa, saboda a fara faɗar sunansa kafin a faɗi kimarsa da darajarsa. Kun gane? Kuna fahimta ya jama'a? Yawa, ai abubuwa dama sukan zama a haka ko a halin da muke ciki na rayuwa a yanzu. Ko sifar da aka faɗa a nan ita ta take daɗa nuna kimar alƙur'ani. Ko yanzu idan aka mazance na abubuwan da kake rayuwa da su na yau da kullum, aka maganar mota, aka ce akwai mota kaza, sai aka ce amma wannan motar fa tana ɗauke da kaza da kaza da kaza da kaza da wannan ne zai sa ka ji ka daɗa san wannan motar. In gida ne a ce ai wani gida ne kaza kaza, yana ga yanayinsa, ga yadda yake, ga yadda yake. Wannan sifofin su ne suke sawa ka daɗa san wannan abu ko ka ga kimarsa. Sifofi su suke nuna kima da daraja na abu. Kun gane? Sai aka fara gabatar da shi alkur'an din kafin a faɗi waɗannan sifofin da za su nuna darajarsa. Kun gane? Me ake so a faɗa ne a gurin? Wa nunazzilu ash-shifa'a war rahmata wa huwa alquran. Shikenan, khalas. Kun gane? Nunazzilu ash-shifa'a war rahmata wa huwa alquran. Kenan. Qur'ani shine ash-shifa, shine ar-rahma. Ba wani sashi a cikin sa ba, gaba ɗayansa waraka ne. Ko dai ya zama ga abin da ya shafi zuciya ko abin da ya shafi jiki. Na ce zuciya ana nufin wancan da na yi bayani a kanta. Eh, ko ya zama ga abin da ya shafi jiki. Kun gane? Amma ba wai wani sashi shine yake waraka a ciki ba, gaba ɗayansa waraka ne. Kuna ganewa jama'a? Nunazzilu min alquran, muna saukar da abin da yake Qur'ani ne, ma huwa shifa'un, abin da muke saukarwar nasa waraka ne, wa rahama, rahama ce lil mu'minin, ga mu'mine. Al-Isra ayata 82. Sai ce wa min hahuna, ita min din a wannan gurin da ya ce min alquran li bayanil jins, dan yi ma bayanin jinsi ne, la lit tab'id, Ba wai taba'idi wani sashi yake nuna ma wai wani sashi ne a Qur'ani yake waraka ba. A'a, yana ma bayanin jinsi ne, cewa jinsi ne. Ko fajtanibu rijsa min al-awthan. Ko ai ba wani ɓangare za ku guda ku bar wasu ba. Bayanin jinsi ne, jinsin abin da ya shafi wannan rijis din. Ku nisanci shi kawai. Kuna ganewa ya jama'a? Yawwa. To kamar haka a nan. Fa innal qur'an, lallai shi alqur'ani kullahu dukkaninsa shifa'un. Shifa'un shine khabaru inna. Mun gane? Kulla taukidi ne mun karanta. Mun fito daga gidan taukidi ne ma muka zo a dafi ko? Kama kala fil aya al-ukhra, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata aya daban, fa huwa shifa'un lil qulub. Saboda ka shi waraka ne ga zukata min da'il jahal, na cutar jahilci, wa shak da kokwanto, wa raib da shakka. Kuna ganewa? Falam yunzilillahu subhanahu minas sama'i shifa'an qat. Allah bai saukar da wata waraka ba tunda ake daga sama a amma wanda yafi gamewa, wala anfa'a, haka nan bai saukar da wanda yafi amfanarwa ba, wala azama, bai saukar da wanda yafi girma ba, wala anja'a, bai saukar da wanda yafi kima ba, fi izalati da, wajen kauda cuta, min alquran, fiye da alqur'ani. Kuna ganewa ya jama'a? Nan ne inda za mu tsaya, sai mu tashi wa qad sabata. Amin amin. Amin amin. Lokacin namu ne bayan da muka iya ya yi mana kaɗan kuma.